To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Kamar yadda baiwa Allah ta yi tambaya, na sha faɗa muku cewa ke mace, kar ku ga mun riga mun ta magana a kanku, muna magana a kanku domin ku ne gidan. Idan kun yi yawa, gidan ya gyaru. Idan kun yi yawa, gidan ya gyaru. Ba zan ce gida ya ɓaci ba. Shi yasa muke ta magana, malam, to su ma mazan kai musu magana su yi tsafta mana. Mazan ga su nan wasu dukun dukun wasu. Eh, ku ake so ku yi, domin ku Allah ya halicce ku saboda tsaftar. Shi yasa duk matar take tsafta za ki ga ta fita daban a cikin gida. Ko ku huɗu ne a wajen mijinku. Wannan ta yi magana don girman Allah, matsalar warin gaba, warin gaba. Shi yasa nake ce muku duk wani guri da kuka san yana tashi, yana bugawa a jikinki, har idan kin san kina da kai ko baki da miji, a matsayinki na mace ya kamata wannan gurare ki riƙa gyarawa domin ki tsira da mutuncinki. Za ki saba da haka ne a lokacin da tun kafin ki aure, har in kika yi auren abin zai zo miki da sauƙi. Wannan matsala ta warin gaba, na sha gaya muku, na sha ba da magani akan maganar warin gaban da ni ban ma san adadi ba. Kuma me yake kawo ma warin gaban? Sanyin mara ne, shiga toilet barkatai, duk inda kika ga abin da ki je ki fitsari da sauransu. To wannan shine maganin sanyin mara ya kamata ki sha farko, ya wanke miki wannan dafara dattin ya riƙa fita, to sannan za ki samu sauƙin warin gaba. Amma ga emergency wanda za ki iya amfani da shi ta yadda zai tafiyar miki da wannan warin gaban a cikin lokaci. Amma fa ki sani, na gaya miki, idan kika yi wannan haɗin bai yi ba, to dole fa sai kin sha magani na sha ya wanko dattin maran tukunna ya fitar da shi, sannan warin gaban zai. Wata zaki ga gaban yana wari, ko yana fitar da wani irin dusar awara, ko yana fitar da wani irin mugunyar ruwa, sai ka ce kurji. A ce gaban mace ya zama haka, ai lamari ya lalace. Abubuwan da na faɗa ga su kamar haka, su ne za ku riƙa dafawa kuna tsarki da su. Insha Allahu rabbi, in dai matsala ce ta warin gaba da bashin gaba, to za ki rabu da shi, amma fa sai kin ɗauki mataki. Abubuwan ga su kamar haka. Wannan lemun tsami ne ƙanana kamar da kuka na sa hoton shi, shi za a samu, za a yayyanka shi har da ɓawon ƙwara biyu. Sai a samu kanumfari cikin ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan mai kanumfari, lemun tsami da aka yayyanka. Sai ki zuba ruwa fiya wota guda biyu, fiya wota guda biyu, sai ki ɗora a kan wuta, sai ki dafa shi ya tafasa, ya dahu sosai. Idan ya dahu sai ki tace, ki cire wannan lemun tsamin da kanumfarin. Za ki ga kanumfarin ya yi ɗirka ɗirka, ya dahu kenan. Shi ne zai nuna miki alamun ya dahu. Sai ki tace ruwan da zafin nan nashi da kika sauke, sai ki samu miski, miskin ɗahara kowane iri. Yawa za ta ce fari ko irin wannan ne na bayana, ga yanan kuna ganin shi, ko irin shi ne yayi, za ku iya amfani da shi. Ko irin wannan ne jan nan ko fari, kowane iri za ku iya amfani da shi. To da zafin nan nashi sai ki juya kwalba ɗaya ta miski kamar wannan, wannan ya isa. To wannan shine za ki riƙa ɗiba kina yin tsarki da shi da safe in kin tashi. Insha Allahu rabbi za ki rabu da wannan matsala.